Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin na ku ji cewa jami'an 'yan sandan Amurka da na shige da fice sun yi gama da masu zanga-zangar neman sako waɗanda aka tsare yayin kamun bakin haure a Los Angeles. Rasha ta kai hari mafi girma da taɓa kaiwa yankin Kharkiv na Ukraine tun bayan fara mamayarta. A Najeriya, masana na ci gaba da tsokaci akan ambaliyar ruwan da ta auku a garin Mokwa na jihar Niger.
An riga da an fidda hasashen cewa za a iya yin haka. Mun gano zai auku tsakanin April, May da June. So ba abin mamaki bane da muka ya faru. Sai dai abin da ya ba mamaki shine ba a zaci cewa zai tsanani kamar yadda ya ba.
To ko kun san barazanar cutar nan ta ƙanwar ƙyanda da ake kira rubella a turance?
Kaga an haifi jariri da ɗan ƙaramin kai, ko kaga bayan shi ya buɗe, lakka baya ta hito da sauran abubuwa, kuma in ana haifuwar su ma kurame, wayansu ana haihuwar su makafi.
Za mu kawo muku ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya. To amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Gwamnatin Amurka ta kama Kilmar Abrego Garcia, wato ta maka Kilmar Abrego Garcia a gaban kotu bayan komawarsa daga El Salvador, inda aka ta sakeyarsa bisa kuskure. Sakatariyar shari'ar ƙasar Pam Bondi ta shaidawa taron manema labarai cewa ana tuhumar Mr. Abrego Garcia da safarar bakin haure da ba su takardun izini na boge.
His return settles one crisis between the courts and the White House.
Wakilin BBC ya ce komawar shi Amurka ta daidaita saɓanin da ke akwai tsakanin gwamnatin Trump da kotunan da suka yanke hukuncin a mayar da shi, sai dai kuma a gefe guda ta buɗe sabuwar ƙofar rikici ga shi kansa Mr. Garcia. Shugaban El Salvador Nayib Bukele ya ce ya sake shi ne bayan watanni 3 a tsare a gidan yari bisa buƙatar gwamnatin Trump. A baya dai ya sha alwashin ba zai yi hakan ba. Attajirin da ya fi kowa arziki a duniya Elon Musk ya ƙara rura wutar rikicin da ke tsakaninsa da shugaban na Amurka Donald Trump, yana mai cewa ƙasar na buƙatar sabuwar jam'iyyar siyasa. Ya ce wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da ya nemi mutane su kaɗa a dandalin shi na X ta nuna cewa kashi 80 cikin 100 na mutane miliyan 5.5 da suka amsa sun amince da shi akan ya kamata a samar da wata sabuwar jam'iyya ta waɗanda ra'ayinsu ya sha bamban da na manyan jam'iyyun ƙasar Republican da Democrat. Mr. Trump ya shaidawa manema labarai cewa shi ba maya ta tsohon aminin nasa. A birnin Washington, manyan 'yan jam'iyyar Republican na ta nuna goyon bayan su ga Donald Trump. Kakakin Majalisar Wakilan ƙasar Mike Johnson ya yi gargaɗi game da ƙalubalantar shugaban. Jami'an 'yan sandan Amurka da na shige da fice sun yi arangama da masu zanga-zangar neman sako mutanen da aka tsare yayin wani kaman bakin haure a Los Angeles. Shugabar birnin na LA Karen Bass ta zargi hukumar kula da shige da fice ta ICE da bin hanyoyin da ke dugunzuma rayuwar jama'a. Ɗaya daga cikin wuraren da kaman ya shafa shine wani wurin ajiyar kayan ƙawa da ke birnin, inda aka yi awon gaba da ma'aikata da dama. Daga cikin waɗanda aka kama har da shugaban ƙungiyar kwadagon yankin. 'Yan sanda sun zarge shi da kawo cikas. Hukumomin tarayyar Amurka dai na ƙara ɗaukar matakan tsare mutane a wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnati na korar bakin haure. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Alƙalman da gwamnatin Birtaniya ta fitar sun nuna cewa gwamnatin ƙasar ta kasa rage yawan kuɗaɗen tallafin da take kashewa ga masu neman mafaka da ke zaune a otal a ƙasar. Ana hasashen za a kashe kusan dala biliyan 3 na kuɗaɗen raya ƙasashen ƙetare kan masaukin masu neman mafaka cikin shekarar da muke ciki, ƙasa kaɗan da abin da aka kashe a bara. Yayin da ya kamata a kashe kuɗaɗen agaji a ƙasashen waje, dokokin ƙasa da ƙasa sun ce za a iya kashe su wajen tsugunar da masu neman mafaka da suka isa ƙasar a 'yan kwanakin nan.
Not only does this mean the government is currently failing to meet its manifesto commitment.
Wakilin BBC ya ce ba wai wannan yana nufin kawai gwamnati ta kasa cika alkawarin ta narge abin da take kashewa ba ne wajen biyan otal ɗin masu neman mafaka, har ma da cewa a yanzu babu wadataccen kuɗin da za a kashe wajen ayyukan jin ƙai a ƙasashen waje. Rasha ta kai wani sabon hari birnin Kharkiv na Ukraine da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da bama-bamai, inda suka kashe mutane biyu. Magajin garin Igor Terekhov ya kira harin a matsayin mafi muni tun farkon mamayar, ya ce an samu tashin bama-bamai da dama.
Wani jami'i ya ce ma'aikatan agajin gaggawa na neman waɗanda suka makale a cikin baraguzai. Wannan dai shine hari na biyu da aka kai birnin a 'yan kwanakin nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Afirka ta Kudu tana da yawan karkanda fiye da ko'ina a faɗin duniya, to amma a yanzu dabbar na fuskantar haɗarin shuɗewa a bayan ƙasa saboda yawan buƙata da kuma tsadar hauren dabbar. Ya wato abin da ya janyo ƙaruwar farautarta musamman ma a gandun daji na Kruger, inda yawan naman dajin ya ƙasa zuwa kashi 60 cikin 100 tun 2013. To amma kuma bincike ya nuna cewa tun bayan da aka sanya likitocin dabbobi su riƙa yi wa dabbobin allurar bacci domin yankar ƙahon nasu, farautar su ta ragu sosai. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasahar rahoton Wendy Okwat.
Kama daga sanya na'urorin ɗaukar hoto da kuma tsaro zuwa sanya ƙarin katanga da shinge da sintirin jami'an tsaron daji ba ƙaƙƙauta a jiragen sama masu saukar ungulu. Hukumomin Afirka ta Kudu sun yi duk abin da za su iya na hana mafarauta, amma gungun mafarautan da ke wannan haramtacciyar harka ta safarar ƙahon karkandan a tsare suke, ganin duk da cewa an kama da dama mafarautan, har yanzu ana kashe wannan dabba sosai. Mafarauta na bin dabbar su kashe ta, su kuma ƙungiyoyin masu satar fitar da ƙahon na ta smogal ɗin ƙahon ta kan iyakokin ƙasar ta Afirka ta Kudu su sayar da su a faɗin duniya akan har ma sama da dala 8 akan duk kilo 1 na ƙahon. Domin rage yawan farautar dabbar don ganin bata gushe ba a doron ƙasa saboda wannan ƙaho nata mai daraja, sai hukumomin Afirka ta Kudu suka bullo da tsarin cire ƙahon ta hanyar yi wa dabbar allurar bacci da kashe zafi. Za a ga kamar wannan wata ƙuba ce ake ganawa dabbar. To amma Timothy Kuipa na Jami'ar Nelson Mandela, wanda babban malami ne na kare dabbobin daji, ya ce dabbobin ba sa jin wani abu akan yin hakan. Ya ce ƙahon karkanda na samuwa ne kamar yadda farcenmu da gashinmu suke samuwa, saboda haka dabbobin ba sa jin wani zafi na cirewar. Farfesa Kwifa ya ce ana ganin alfanun wannan mataki sosai domin yanzu farautar ta ragu sosai da kashi 30 bisa ɗari. Ba Afirka ta Kudu ce kaɗai ƙasar da ke fama da matsalar farautar wannan dabbar daji ba, da kuma ake neman ƙahonta sosai musamman a nahiyar Asiya inda ake amfani da ƙahon wajen maganin gargajiya. A yanzu kare wannan dabbar daji ya zama wajibi fiye da a kowane lokaci.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da fasar rahoton Wendy Okwat. To idan muka je Najeriya, masana sun fara tsokaci game da dalilin aukuwar ambaliyar ruwan nan da ta auku a garin Mokwa na jihar Naija, wadda ta yi sanadin asarar rayukan mutum 230, yayin da yanzu haka ana ci gaba da neman wajen 400, bayar ga gidaje da dama da suka rushe da asarar dukiya mai ɗimbin yawa da aka samu. Dr. Umar Ibrahim Muhammad, shugaban hukumar kula da al'amuran ruwa na sarari da na ƙarƙashin ƙasa a Najeriya, wato Nigeria Hydrological Service Agency, ya yi ƙarin haske kan lamarin a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ita dama ambaliya da ya auku a garin Makwa an riga da an fidda hasashen cewa za a iya yin haka, wanda muke kira forecast wanda ita agency ɗin ta yi. Kuma mun gano zai auku tsakanin April, May da June. So ba abin mamaki ba ne da muka ya faru, sai dai abin da ya ba mamaki shine ba a zaci cewa zai yi tsanani kamar yadda ya ba. Yadda muka gan shi, akwai abin da kira moderate flood risk da kuma high flood risk.
Wato matsakaici da kuma matsananci.
So a namu hasashen mun gan shi ba a matsananci ba ne, amma madadaici ne. To sai kuma muka ga abin ya zo da ta'adi sosai, ya yi muni. Sai ni ɗin na tashi da wasu daga cikin ma'aikata na muka tafi can Makwa, sai muka duba muka ga ashe wato akwai wani layin jirgin ƙasa ne da shekaru baya kaɗan haka da aka yi gyara aka yi masa shurin ƙasa ya zama kamar embankment kenan, aka ɗora masa rail. To garin kuma yana gefen kogi ne, kogin da yake kai ruwa da yake saman Makwa yake gangara da shi zuwa kogin River Niger. So wannan hanyar jirgin ƙasan da aka yi, aka ɗaga tsaunin ƙasa aka ɗora layin jirgi aka yi. Wannan ita ce musaddadin abin da sa ita wannan ambaliya ta muni.
To da yake ka ce an riga an yi gargaɗi cewar ire-iren wannan ambaliya na nan tafe, me wannan gargaɗi ke nufi kenan?
Manufarsa shine duk mutanen da suke zaune a irin waɗannan wuraren magudanar ruwa yawanci ko bakin kogi ko bakin ma'ajin ruwa irin su dam, irin wannan dama su yi hatara su yi hankali saboda ruwa in yi yawa yakan iya ja irin wannan ambaliya. Misali kamar yanzu kogunan ƙasa ya riga da ya taru a ciki, so ba su da zurfin da ya kamata a ce suna da shi, to za ga ruwa kaɗan zai yi sai su yi ambaliya. To shi yasa dama muke ta gargaɗi duk waɗannan mazauna yankuna da suke bakin irin wannan wuraren, lalle su yi hatara kuma su saka ido, musamman in sun ga hadari ko kuma ana cikin ruwa ko in sun ga ruwa ya jima, to lalle lalle su yi hatara su zauna da shirin kota kwana. Ba wai lalle mun ce zai faru ba ne, a'a, harsashe ne muka bayar da gargaɗi. To bayan mun ba da wannan gargaɗin ma, nema tana nan ta yunkuri ta shiga kusan kowane lungu da sako inda muka hango alamun irin wannan abu zai iya kasancewa ambaliya haka zai kasancewa, ta je tana ta musu bita yadda za su kare kansu da kuma irin wannan hatsarin da yake alaman kan cewa zai iya aukuwa a wani wuraren.
To baya ga irin waɗannan hanyoyi da kuke bi, shin me ya kamata kuma a yi?
Dama muna ta biye-biyen duk wani inda hanyar ruwa yake a ƙasar nan. Tun a bara da aka samu manya-manyan hanyoyin titi da suke haɗa gari da gari suna ta tsuntsunkewa a dalilin ambaliya. To sai muka ce bari mu fara tun shekarar ta wuce muka fara bincike, muna duba ainihin hanyoyin ruwan da da tuntuni sanan amma suka kama sun bata. Muna ƙoƙarin binciko su, mu mafin ɗinsu saboda mu sanar da jami'an da wannan ɗawainiyar tara ta wuyar su, su san da cewa wannan waje akwai hanyar ruwa, kuma duk abin da za su yi hanya ne, gini ne, gidaje ne ko gari za a yi a wajen, a yi taka tsantsan a tabbatar an bar hanyar ruwa saboda kara dinga samun irin wannan mummunan aukuwa.
Dr. Umar Ibrahim Muhammad kenan, shugaban hukumar kula da al'amuran ruwa na sararin samaniya da kuma na ƙarƙashin ƙasa a Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, bayan samun nasarar kashe wata mummunar gobara da tashi a kasuwar sayar da wayoyi da ke birnin Kano da aka fi sani da Farm Center, a yanzu ana ƙoƙarin tantance dalilin aukuwarta da irin ɗimbin asarar dukiyar da ta haddasa. Gobarar dai ta kasara harkokin kasuwanci da na tattalin arziki na 'yan kasuwar da abin ya shafa. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya sake dawa da wannan rahoto.
A yanzu dai hankali ya koma ne ga batun gudanar da bincike game da mummunar gobarar da ta tashi jiya a kasuwar wayoyi ta Farm Center da ke birnin Kano. A cewar ACFO Saminu Yusuf Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano.
Abin da hukumar mu take kan yi kenan don ta tabbatar da adadin dukiyar da aka rasa a wannan guri da kuma ganawa da su waɗanda ibtila'in ya shafa kai tsaye.
To an fahimci dalilin tashin gobarar?
Dalilin tashin ta ba a kai ga tantance shi ba, amma ta fara ne daga kasan benen da ya jawo asarar wasu adadi na shaguna da kuma na tamfurari, kuma hakan ya jagoranci wutar zuwa saman shi wannan gida, wanda shi ma aka samu asarar shaguna da kuma tamfurari din a saman wannan guri.
To yanzu akwai wasu bayanai da kuka fara samu game da irin asarar da aka tafka, walau ta rayuka ko dukiyoyi?
Asara ba a samu ta rai ba, amma an samu ta dukiya, kuma tattara alkalaman asarar dukiya shi muke kanyi ya zuwa yanzu.
Ambasada Jamilu Balagama, shugaban kasuwar hada-hadar wayoyi ta Farm Center da ke birnin Kano, ya bayyana yadda wannan gobara ta girgiza kasuwar wayoyin da 'yan kasuwar da abin ya shafa.
Babu abun da za mu ce sai dai mu ce dukkan ɗan adam, musamman musulmi, dole ya kamata ya karɓi kaddara mai kyau ko mara kyau. Allah ya jarrabe mu ana cikin bikin sallah, cikin ikon Allah muka samu kiraye-kiraye cewa wani gida daga cikin fulazar ta kama da wuta wadda ake cewa ɗan sileka. To ita wannan ɗan silekar wani guri ne ya fara kamawa da wuta, shago ne ɗaya ko biyu ko uku, kuma abun ya zo ya cinye shaguna sama da guda 300. Ba a cewa komai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayin da ake dakon sakamakon bincike game da aukuwar gobarar ta kasuwar wayoyi ta birnin Kano, hukumar kashe gobara ta jihar na ci gaba da faɗakar da jama'a ta bakin kakakinta ACFO Saminu Yusuf Abdullahi.
Muna ƙara jan hankalin al'umma da su kula da yadda suke ma'amalantar kayayyaki na wuta ta lantarki ko ta zahiri wanda ake kunna ta domin amfanin yau da kullum. Duk lokacin da aka gama amfani da wuta, a tabbatar an kashe wannan wutar, ba a tafi an bata ba, walau a gida ko a kasuwa ko a ofis. Domin a yawancin lokuta ana samun akasi bayan an kashe ba a cire a wuta ba, kuma shi soket ɗin bai kasu ba, wanda daga baya kuma abin zai ci gaba da aiki, hakan kuma ya haifar da ibtila'in tashin gobara.
A duk shekara dai akan yi asarar dukiya mai ɗimbin yawa a kasuwannin Najeriya a sanadin mummunar gobara, al'amarin da masana kan yi tsokaci cewa galibi yana aukuwa ne a sakamakon rashin tsari da na hanyoyin shiga don kai ɗauki da dai sauran gaggan matsaloli da dama.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To Abujan Najeriya, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Da gaba a cikin shirin, wato tun farko a cikin shirin kun ji cewa ana can ana ci gaba da ƙirga irin asarar da aka samu sakamakon mummunar gobarar Farm Center a Kano. Ta yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Yau shirin zai tattauna ne kan batun rigakafin cutar kanwar kyanda ko rubella a likitance. Cutar kanwar kyanda ko karamar kyanda kamar yadda wasu ke kiranta, ko kuma rubella a likitance, cuta ce da ke janyo ƙananan ƙuraje a fatar jikin mai ɗauke da ita, a cewar hukumar lafiya ta Burtaniya NHS. Hukumar ta ƙara da cewa ƙananan ƙurajen na fara fitowa ne a fuska ko daga bayan kunnuwa, sai su bazu zuwa wuya da kuma gangar jiki. Haka kuma yaro kan ɗauki makonni 2 zuwa 3 da kamuwa da ƙwayar cutar kafin ƙurajen su fara feso masa. Wasu alamomin cutar sun kuma haɗa da ƙaiƙayi a yatsun hannu ko a tsintsiyar hannu ko kuma a gwiwa. Zazzaɓi mai zafi da tari ga atishawa da mura da ciwon kai da bushewar maƙoshi, ƙaiƙayi da zafi da kuma jan ido su ma suna daga cikin alamomin cutar, in ji hukumar. Inda ta ƙara da cewa ƙanwar ƙyanda cuta ce da ke yaɗuwa ta hanyar tari ko atishawa. Don haka wanda ke ɗauke da cutar sai ya yi taka tsantsa kada ya yaɗa wa wasu, musamman ma mata masu juna biyu. Hukumar ta bayar da shawarar cewa wanda ke ɗauke da cutar ya guji cuɗanya da mutane, kada a kai yaro ko yarinya makaranta. Ko kuma kada a je aiki, a kuma dinga wanke hannu da sabulu da ruwan ɗumi, da yin amfani da toilet paper, da rufe baki da za a yi tari ko rufe hanci idan za a yi atishawa. Sannan a jefar da toilet paper a bola bayan an yi amfani da shi. Hukumar ta NHS ta ce kada a yi amfani da cokula da sauran abubuwan cin abinci da kofin mai fama da cutar da ƙanwar ƙyanda. Haka kuma kada a yi amfani da tawul da kaya ko kuma zanuwan shimfiɗar mai fama da cutar. Hukumar ta yi nuni da cewa mutum mafi hatsarin kamuwa da wannan cuta ta kanwar kyanda wato rubella ita ce mace mai juna biyu, musamman ma wadda ke da ƙaramin ciki. Amma idan cikin ya haura makonni 20, ana iya cewa ta tsallake matsalolin da ɗan tayinta zai iya gamuwa da su idan da a ce ta kamu da cutar a farkon goyon ciki. To hukumomi a Najeriya na shirye-shiryen fara sanya allurar rigakafin wannan cuta ta kanwar kyanda a tsawon jerin rigakafin da aka saba yi a ƙasar. Inda aka ɗora wani alhakin wayar da kan jama'a kan wata ƙungiyar haɗaka don tabbatar da lafiyar al'umma. Kan wannan batu, Dr. Kabir Mustapha, wani ƙwararren likita a fannin kiwon lafiyar al'umma kuma jami'i na wannan cibiya ta Seawins, ya kai ziyara ofishinmu na Abuja, babban birnin Najeriya, inda ya yi wa abokin aiki na Muktar Adamu Bawa ƙarin bayani kan wannan rigakafin. Dr. Kabir ya fara ne da cewa.
Shi wannan ciwo na rubella ciwo ne wanda ya kama da ciwon ƙyanda da muka sani. To shi wannan ciwo na rubella ana iya ce mashi kaman ƙanwar ƙyanda kenan. Saboda shi yadda ke fito ma al'umma ko yake kama yara, zafin shi bai kai zafin yadda ita ƙyanda take ba. Amma shi abin da ke faruwa a gare shi shine idan ya kamu ga mace mai ciki, mafi tsanani cikin wata 3 na farko na juna biyunta, to yakan sa lahani shi ɗan da ke cikin ciki, akan haife shi da waɗansu abubuwa waɗanda.
Kamar tawaya ne haka.
Yawa, kamar tawaya haka. Za a samu ciwon hujewar zuciya wanda ake ce hole in the heart. Ana iya samun kuma kaga an haifi jariri da ɗan ƙaramin kai, ko kaga bayan shi ya buɗe, lakka baya ta hito da sauran abubuwa. Kuma in ana haifuwar su ma kurame, wayansu ana haihuwar su makafi. To duk cikin irin wannan abun na rubella shi ne alamomin da take zuwa da shi, kuma ya zama yana da fa'ida ita ma a samu a rigakafinta.
Iya, za a kwatanta kamar bazuwar ita wannan ƙwayar cuta a tsakanin jihohinmu, musamman na nan arewa?
To ko cikin 'yan kwanakin nan an samu ɓillar ita wannan cuta ta ƙyanda, ita ce aka fi sani. Amma ita rubella ba ta da zafi kamar ƙyanda, kuma ita zahinta lahani ne in an samu mai juna biyu ta kamu da wannan cuta, shine take mata wannan lahani ita
take abin da take goye da shi a cikin ta lahani.
Eh, take ma abin da ke cikin ciki lahani. Amma ita ƙyanda ko a yanzu haka akwai a jihohinmu na arewa inda aka samu ɓullar ita wannan cuta ta ƙyanda, kuma wannan ɓullar cutar yana da danganci ne da rashin ɗaukan ita allurar daman da ake yi ita.
Rashin yin allurar rigakafi.
Rashin yin allurar rigakafi. Ita wannan allurar daman ta ƙyanda ita ana yin ta, akwai ta a cikin shirin da ake na allurar rigakafi Na ƙasa gabaki ɗaya.
na ƙasa.
Sai dai matsalar da ake samu, mutane ba a ɗaukan ta yadda ya kamata, shi yasa ake samun take fitowa kamar cikin annoba, saboda zahinta ana samun yara da yawa da suke kamuwa da wannan cuta ta measles ɗin. To ko a can inda ake samun bambanci, sai an je an yi awo a cikin ɗakunan gwaje-gwaje sannan za a iya bambancewa shin menene ita wannan measles ɗin, me kuma ita rubella.
Kana iya cewa kamar wasu nau'o'in cutuka ne da suna iya haɗuwa waje ɗaya wani lokacin, ko kuma a ga alamun waccan amma kuma ba ita ba ce ba, takwararta ce kenan.
Yau to kusan haka, dan abin da ke faruwa, ita ƙyanda akwai wata ita halittar virus ɗin.
Ƙwayar virus, na'am.
Ita ana kiranta paramyxovirus da turanci. To ita ke kawo ƙyanda. Ita kuma wadda take kawo rubella ana kiranta toga virus. Kaga ba wai guda ɗaya bane ba, amma kamannin su kusan ɗaya ne, kuma irin abubuwan da suke badawa na cututtuka ga yadda suke kama al'umma kusan iri ɗaya ne ga yara. Sai dai kamar yadda nake faɗi, ita ƙyanda tahi rubellan zahi wajen fitowa da kuma maganar ƙasar yaran har a samu rashin yara.
Ban sani ba ko akwai alƙalima haka na mai yiwuwa irin mutanen da take kamawa a ce duk shekara ita wannan ƙanwar ƙyanda.
To yanzu kamar yadda bayani ya taho, ita ƙanwar ƙyanda maganar da muke a yanzu ba a fara rigakafinta ba. Amma yanzu ƙoƙarin da ake yi shine nan da watan Oktoba, watan 10 kenan.
Watan 10 na.
E, nan da zuwa watan 10 ake ƙoƙarin shigowa da wannan allura wadda za a haɗa ta tare da ita ta wannan ƙyanda da dama ake yi. So zai zama ita allurar ƙyanda yanzu in har za a yi ta, zai zama kamar kashin magani kashi biyu ne. Da ita ƙyandar da kuma wannan ƙanwarta. Za a haɗa su a wuri guda, sai a rinƙa yin allura ɗaya kamar yadda aka saba yi. Dama ita allurar ƙyanda a wata 9 ake yin ta. So biyu ake yin, aka yi a wata 9, sai kuma a sake yi a wata 15. Kaga su biyu in aka yi wa'annan shi kenan ya ba da kariya har illa masha Allah. So shi yasa ake ƙoƙarin cewa duk a samu inda aka yi wannan alluran guda biyu, wata 9 da wata 15, to an gama. To yanzu kaga aka shigo da ita wannan rubellan, lokacin bai canza ba. So za a ga ci gaba dai ne ake da wannan allura ta rigakafin ƙyanda, amma al'umma san cewa an ƙara ta kanwa ƙyanda ɗin ta rubella don ta ba da kariya ga al'umma gabaki ɗaya. Kuma wannan in aka yi, ba wai mace mai ciki sai an sake mata ba, in dai aka yi a wannan lokaci na wannan ka'ida da aka bada, wata 9 Yana yaro, to shi kenan babu wani matsala.
Tun mutum yana yaro. Don abin da zan ce kenan, kila kamar me hikimar a yi wa yaro ɗin, tun da an ce akasari ta fi lahanta ɗan jaririn da ke ciki, ɗan tayin da ke ciki.
Eh, haka.
Me yasa yake da hikima a yi wa yaro tun yana ƙarami, maimakon ƙila a ce bari a yi wa manya iyaye waɗanda su ne mai yiwuwa suke haihuwa, su ne suke ɗaukan ɗan tayi a cikin cikinsu?
Eh, saboda wannan allura an aka yi ta, kamar da na faɗi a baya.
Tana ba da kariya ne har ƙarshen rayuwar mutum. So shi yasa an aka yi ta a wannan lokacin ba sai an ƙara yin ta ba, amma a shirin da ake yi, kaga in za a yi abin da ake ce ma gangami, to in za a yi gangami dole sai an ƙayyade waɗansu shekaru da ya kamata a yi don a samu wannan abun ya shiga cikin al'umma ya kuma kare al'umma daga yaɗuwar wannan cutar. Saboda haka a gangamin da za a yi, za a yi ma yara ne 'yan wata 9 da kuma waɗanda suka kai shekara 14. Saboda idan aka samu aka yi ma waɗannan gabaki ɗaya gangamin da za a fara, to ya ba da abin da ake ce ma kariya ga al'umma gabaki ɗaya. So abin da ake ƙoƙarin yi kenan a wannan lokaci na watan Oktoba za a fara a nan arewa, sannan a can kudu kuma na ƙasar nan za a fara shekara mai zuwa wajen watan Januwari.
Na'am. Ya za a kwatanta bazuwar ita wannan cuta da za a yi wa rigakafin nan, ita rubella kanwar kyanda, ya za ka iya kwatanta bazuwarta a tsakanin al'umma?
To, tana bazuwa ƙwarai cikin al'umma, amma kamar yadda bayani yake game da ita, ba ta da tsanani, shi yasa ba a damuwa da ita.
To.
Amma kamar yadda ita ma kyanda take bazuwa, ita ma haka nan take bazuwa. Kaga kamar ita kyanda cikin kwana 10 zuwa 14 mafi yawa ta kama mutum. Amma ita ko rubella za ka ga daga kwana 14 ne zuwa kwana 21 take kama mutum. Sannan kuma ita rubella kwana kusan 1 zuwa 3 ta gama.
Ta gama bin jiki
Zahin jikin da sauran shi duk ya sai ya sauka.
Zai sauka, na'am.
Yawa, amma ita ko kyanda za a yi wajen sati guda ana fama da ita. Zahin jiki za a yi ta zahin yaro ya ta zahin jiki. Wannan ne cikin 'yan bambancin nasu. So ba za a iya cewa ba wannan rubella ce, wannan kyanda ce, dole sai an je an yi wannan gwaji, an yi awo, tabbatar da cikin jini ya nuna cewa wannan virus din ita ce ake da ita ko waccan ɗaya virus din. So mafi yawa abin da ake yanzu shine idan aka je aka yi awo na jini ga yaran da aka gaske da ita kyanda, aka ga babu alamun kyandai, to sai a je a yi wancan na rubella, sai ka kuma ya tabbatar da cewa akwai rubella.
Ta kanwar kyanda kenan.
Kanwar kyanda. So mafi yawa za ka ga ita kyanda ta yawa da ita rubella a cikin dai yadda take kama al'umma.
To. Amma kuma kana cewa ita ma rubellan tana da hatsari.
To ai ga hatsarinta nan in ta kama mace mai ciki. A projection namu
kamar hasashe haka.
Hasashe. Shin wannan allura in ma za a yi ta a wannan yanki na arewa maso yamma, northwest kenan.
Eh, arewa maso yamma.
Kamar me muke ganin za a yi waɗannan jihohi guda bakwai da ke cikin wannan yanki namu. A cikin wannan yanki namu yanzu yaran da aka ƙayyade daga wata 9 zuwa shekara 14. Ana da yara kusan wajen miliyan 24 da za a yi masu wannan allura a waɗannan jihohi namu na arewa maso yamma. To shi yasa muke so mutane su fahimci amfanin wannan kuma su yi la'akari da shi kuma su ba da goyon baya idan an zo yin wannan abun, dan abu ne wanda zai taimaka ma al'umma.
To duka duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya da wannan makon. Sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Allah, inda za mu zo muku da wani batun da kiwon lafiya. Amma kafin sannan za ku iya garzayawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin sake jin shirin na yau da ma sauran shirye-shiryen Lafiya Zinariya na baya. Kuna kuma da damar aiko mana da tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook, wata Instagram kuma ta shafinmu na X. A madadin abokin aiki na Muktar Adamu Bawa, ni Habiba Adamu ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Tuma da game da babban labarinmu a shafinmu na intanet da ke cewa duk wanda ya zaɓi Tinubu tsakani da Allah baya da na sani, in ji wani makusancin shugaban na Najeriya Usman Bello, wato yana cewa to mu dai muka zaɓi Tinubu amma mun yi nadama, yayin da Habib Umar ke cewa Allah ya kai mu lokaci, a nan ne za a gane gaskiyar lamarin. Sai kuma wani sako da ya fito daga wato Suleiman Liman da yake cewa gaskiya Tinubu alheri ne a ƙasanmu, yau ta fi jiya. Ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya tsara, a gaida Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.